Malam ya ce wa qawli Ibn Tin, maganar da Ibn Tin ya faɗa, ya ce almauta la yusalluna, matattu ba sa yin sallah a kabarinsu. Ya ce laisa bisai kaji ba. Ya ce wannan magana ba magana ce ingantacciya ba, li'annahu lam yarid an-nassu fi shar'i yanfi zalika, domin babu wani nassi a shari'a da ya kore haka. Ka gani? Aka ga mu aka haka muka tafi, amma ta yi to babu wani nassi da ya kore wannan magana. Yace wa huwa min al-umur al-ghaibiyya allati la yanbaghi al-bittu fiha illa bi nassi. Al'amari ne na gaibi wanda bai kamata kowa ya buɗe baki ya ce tak ba akan abin da ya shafi gaibi, sai dai idan da nassi. Kun lura? Ka iya ban labari, labarin duniya, abin da ka gani ko kai ji labari hakan nan, amma duk abin da ya shafi lahira ba a cewa komai akan abin da ya shafi lahira sai idan hadisi ne ya ce. Domin hadisi shine maganar wanda yake magana da Allah, magana ce ta wanda yake magana da Allah, shi kuma Allah shi ya san lahira. Kun lura? Da haka ya ce wa zalika mafqudun, kuma wannan nassin da ya ba mu da zai ba mu labarin hakan, wanda zai kore hakan, ya ce babu. Bal qad jaa ma yubtul itlaqil qawli bi, kai a cikin waɗansu hadisan ma an samu waɗansu nassohin da suke ɓata ma maganar, ma'ana cewa ba za a yi sallah a kabari din ba. To akwai nassohin da suke ɓata wannan maganar, ko da dai ba haƙiƙatul amr ba, to amma dai za a iya samun shubuha da waɗannan maganganun akan faɗin wannan magana. Sai ce wa huwa salatu Musa alayhi salatu wassalam, shine sallar da Annabi Musa yayi. Annabi Musa ya mutu cikin shekara nawa, amma Annabi da ya je Isra'i sai ya ce ya ga Annabi Musa yana sallah. Ɗaya kenan. Fi kabari, ya kabarinsa, kamar ra'ahu Rasul sallallahu alaihi wasallam lailatul Isra, kamar yadda manzo Allah ya gan shi a daren Isra'i. Alama rawahu Muslim, a bisa abin da Imam Muslim ya rawaito fi sahihi. Wa kadhalika salatul anbiya alaihim salatu wassalam muqtadina bihi fi tilka layla, kamar yadda ya ga sauran annabawa suna koyi da Annabi Musa din a wannan daren na Isra'i, kama sabata fi sahih, kamar yadda ya tabbata a ingantaccen hadisi. Bal sabata anhu annahu qala al anbiya wa ahya'un fi quburihim yusalluna. Kai ya ma tabbata daga bakin manzon Allah ya ce annabawa rayayyu ne, suna yin sallah a kabarurkansu. Da haka kai tsaye ka zo ka ce sallah a kabari ba za ta yiwu ba, to waɗannan hadisan kuma za su tokare ka. Ka gani? Wannan kenan. Imam Abu ya ala ya rawaito da sanadi jayyid, wa qad akhrajahu fil ahadith sahiha, ya fitar da shi a cikin ingantattun hadisi. Bal qad jaa anhu ma huwa a'ammu mimma zakarna, kai ya zo ma daga manzon Allah abin da ya fi wannan gamewa. Wa zalika fi hadisi Abi Huraira fi su'alil malakaini lil mu'min fil qabri, abin da ya zo a cikin hadisin Abu Huraira cewa mala'iku za su zo kabarin mutum su yi mata tambaya. Yanzu idan ka ɗau abin ka auna shi a matsayin hankali kawai, ko kuma ka ɗau waccan sallah da ake magana, sallah ce hissiya da za a yi ta da gangan jiki, sai kai musu cewa sallah ba za ta yi wa a kabari, to kuma ya za ka yi da wannan maganar mala'iku biyu za su zo su tare da mai kabarin, sun zama suna a ciki, ko ba ga wani? Sannan kuma in sun zo din, hadisin sai ya ce in sun zo wajen mutumin, ka go fa yuqal lahu ijlis, za su yi ta zaune. Yanzu kai da aka je makabarta da kai, kaga inda za a tafi zaune a kabarin. Kun gane? To da haka sai ce duka wannan al'amuran to a bar su a matsayin umurul gaibiyya, al'amura ne na gaibi. Kar ka ga abun ba zai yiwu ba a haka ka karyata, amma kuma ba a buɗe baki a ce tak a nan gurin sai da hadisi. Kun gane da wannan shine magana. Da haka sai ce shi bai tabbatar da cewa A'a, a kabari za a iya yin sallah ba kai tsaye, amma fa kuma ba wanda zai ce sallah a kabari ba za ta yiwu ba saboda waɗannan hadisi. Kun lura da haka ya ce in mala'iku guda biyu suka zo za su zaunar da shi, fa yajlisu, ya zauna. Qad musilat lahu shamsu wa qad azanat lil ghurub. A lokacin da za a tayar da shi, ko da yaushe ya mutu, yanda za a siffanta masa kaman ga rana nan ta tafi waɗuwa, daidai wanda lokacin za a kwatanta masa. Kun gani? Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi: ara'aita hadha alladhi kana fikum, ma taqulu bi? Me kake gani dangane da wannan mutum da Allah ta'ala ya aiko a cikin ku? Me za ka faɗa a kansa? Kun gani? Wa ma za ta shahadu alai? Wace shaida za ka bayar akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Kun gani? Ka kiyaye kanka ɗaukar wani karatu da Annabi bai faɗe shi ba ya zauna maka a zuciya, za ka yi kwamɓala a nan wurin. Kun gane? Misali, a nan a duniya an ce maka manzo Allah sallallahu yana zuwa waɗansu tarirrika, wasu ƙazaman gurare. An faɗa maka haka a cikin karatu kuma ka yarda. A lokacin da za a ce maka ma za ta shahadu alaihi, wace shaida za ka yi wa Annabi, sai fa hankalinka ya can wajen. Kun gane da can? Ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai shaidar da zan baya a gurin a kansa, kai, muna haɗuwa da shi a gurin maulidi. Wallahi kana faɗin haka duka za ka ci. Kuma in kuma ɗan ƙaramin aikin zuciya ne ko kuma tasiri irin na abin da yake zama a zuciya, domin abin da ya zauna maka a zuciya kai imani da shi, ba abin da ake kira itikadi ko aqida ba kenan. To abin da kai imani da shi kake ganin daidai ne, wallahi ko a ina zaka iya faɗin sa a ganin ka gwanin ta kai. Wace shaida zaka baya kan Annabi? In ka faɗi wancan zancen ka samu matsala. Da haka tun da farko iya abin da ma'aikin Allah ya karantar a aƙida ya zama shi ya zauna a cikin ƙoƙon zuciyarka. Kun lura? To wannan ke. Fa yaqulu da'uni hatta usalli. Ka gama duk inda muke faɗa fa nan ne muhalli shahid din ma. Mala'ikun in suka tambaye sai ce ku ƙyale ni haɗin yi sallah. Sallah sai eh to mun baka dama. Fa yaqula ni innaka sataf'al. Ba komai kai. Kun gani? Sai kawo wannan hadisin ma akan cewa zai iya yiwuwa a yi sallah a kabari, amma wace iri, wacce za a tafi a yi ruku'u, a yi sujada, a yi kaza, a yi kaza, ko ba ita ba, Allahu a'lam. Ina fata gane. Akhrajahu Ibn Hibban fi sahihi wal Hakim wa qala sahihun ala shart Muslim wa wafaqahu az-Zahabi wa inna ma huwa hasanun faqat. Malam ya ce matsayin hadisin nan dai kawai hasan ne, li'anna fihi Muhammad bin Amru wa lam yuhtaj bihi Muslim, saboda a cikin sanadinsa akwai Muhammad dan Amru, shi kuma Imam Muslim bai kafa hujja da shi ba. Wa inna ma rawa lahu maqrunan aw mutabi'atan, ya karɓi hadisi dai a gurinsa idan hadisin nan an same shi a wajen wani banda shi. To amma dai ko shakka babu in hadisi ya kai hasan kawai magana ta kare. An gane? Wa hadha hadisu sarihun bi anna al-mu'mina aidan yusalli fi qabrihi. Wannan hadisin ma yana faɗa a fili cewa mumini yana iya yin sallah a cikin kabarinsa. Fa batala zalikal qawl, dan haka waccan magana ta cewa sallah ba za ta yi ba a cikin kabari ta ɓaci. Bi anna al-mauta la yusalluna, cewa matattu ba za su iya yin sallah ba. Wa turajjah anna al-murad bi hadisi bin Umar anna al-maqbarata laysat mawdi'an lis-salati, amma kuma tana ƙarawa waccan magana ƙarfi akan cewa makabarta ba gurin sallah bace, domin shi wannan cewa a cikin kabari aka ce sallah ba za ta yi wa ba a makabarta ba, sai ce hadisin yana ƙarawa waccan magana ƙarfi. Ina fata an fahimta. Wallahu alam, Allah shine masani. Ina ganin za mu tsaya a nan saboda lokaci. Lokacin yayi ne? Na? To Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya mana jagora. Akwai wani yaro da na ga yana daga hannu.
Ya tafi alwala. Ya wai tambayar da yake so shi ne kana maganar sallah a makabarta.
Na'am.
Ya ce to wai masu yin Kabari a cikin gida fa, ya za a yi da sallah a gida?
To ina jin akwai magana a gaba da za mu tarar. Wannan din ma yana daga cikin abin da ya kamata a guje shi in ba ya kama dole ba. Ka gane? Amma in ya kama dole ya faɗi. Oh, wannan duka. Kana magana ne akan yin kabari a cikin gida ko? To abin da muka ce, in ta kama dole za a yi kabari a cikin makabarta, ai a cikin gida, to kada a yi shi a wata jiha da za a sa shi a gaba ana sallah. Kun gane? A yi shi a wani ɓangare can da ba zai yi wa a raɓo wajensa da sallah ba. Wannan in ta kama dole za a yi kenan. Amma ba in ba ta kama dole ba, to kuma ba a ma san mutum ya ware wani guri da ba makabarta ba ya kabari a gurin. An fahimta? Kamar ya kama dole, wataƙila akwai wasu matsafa da suke kwakwalar mutane suna amfani da su idan mutum mashahuri ne. Akwai bokaye da suke baiwa mutane bara, bara za ce kome suke baiwa mutane sihiri. In mutum mashahuri ne, to ana yin waɗansu tsafuffuka da wani part na jikinsa in ya mutu. Ba gama garin mutum ba, mashahurin mutum. To in ana jin tsoron wannan fitinar, ya halatta a ware wani guri a gida a makabari saboda jin tsoron wannan fitinar. Amma in ba haka ba, a'a, shi shahararsa ce tafi ƙarfin a kai shi makabarta, to wannan kuma haramun ne. An fahimta? Kamar yadda a can baya mun karanta, mun ce makaruhi ne a cikin shari'ar musulunci ka ware wani kabari ka ce nan ne kabari na, in na mutu a nan ne za ku binne. Wannan ba gwaninta ba ce addinin musulunci, kuma ba a so. An gane? Waɗansu wai gani ake kamar sun shirya wa lahiran ne, su waɗansu na daban ne. Ai kan ya mutu ma ya faɗi inda za a binne shi. To ba gwaninta yi ba, ƙaruwar lahi ma saba wa shari'ar musulunci. Kun gane? Kuma wannan cin karo ne da abin da Ubangiji ta'ala ya faɗa, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Kai ka san ina ma za ka mutu? Dawa kuka yi? In ma mutuwar ka ta zo za a ga gawar. Mutum nawa ya mutu ba san inda gawar take ba. Kun gane? Ko a jirgin sama kan ya zo ƙasa, kan ya zo ƙasa ko hula ba gani ba. Ko ba gaba ne? Ko wani ruwa ya yi gaba da shi, ko gobara ta cinye shi gaba ɗaya, inda yake man sama ba gani ba. Ko wani naman daji ya cinye shi. Wa ya sanar da shi cewa ba irin wannan mutuwar da zai ba har da ya ware kabari? To yanzu wanda ya irin wannan mutuwar kuma me za a saka a kabarin kuma? Ko ba gane ba ne? Ka bari kawai ka mutu, mu mun san yadda za a yi. Kawai mun san yadda za a yi, za a nemo likafani a kai ka can ko can, magana ta kare. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika. Na'am, akwai yan uwa makwabtan masallacin nan za su yi biki, suka ce ayi addu'a Allah ta'ala ya sa albarka a bikin, ya kare duk abin da ake gudu. Muna kaiwa Allah ta'ala kukan su, Ubangiji ta'ala ya kare duk wani abin ki, ya kuma ba da sa'a, ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Sannan zan yi amfani da wannan damar in ƙara yin addu'a ta musamman zuwa ga wani ɗalibi namun nan Bello da ya mutu a satin nan da ya wuce. Ni sai daga baya Allah da ikonsa na ga abin. Ubangiji ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ta'ala ya haskaka kabarinsa. Yaro ne mai ƙoƙari, duk inda zama harkar wa'azi da waye da waye, wallahi da shi ake ta je karetu akan harkar nan. Na ji takaici bayan da dai ka iya ga abin da Allah ta'ala ya rubuta. Fatan mu dai Allah ta'ala ya gafarta masa, ya haskaka kabarinsa, ya baiwa ƴan uwansa haƙuri da mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya gafarta masa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.